Kaila na ƙara dawowa da wani sirri kamar haka. Wannan sirri shi kuma sirri ne rugurguza makiya. Wannan sirri ne na rugurguza makiya. Makiya ko sun kai taron me, idan kai wannan sirri insha Allahu to ƙaryarsu ta ƙare. Yawwa, ƙaryarsu ta ƙare. Ana rubuta alamtara kaifa ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta alamtara kaifa ƙafa ɗaya, duk mimun za a buɗe, sai ka rubuta makiya, makiya, makiya. To idan ka rubuta, idan ka san sunansu kuma kawai ka sa suna. Idan baka sani ba sai ka rubuta. To idan sai ka wanke rubutun, bayan ka wanke rubutun, to sai ka nemi barkono irin tsidugu ɗin nan guda bakwai. Sai ka nemi garwashi mai wuta guda bakwai. Sai ka watsa wannan tsidugun a ciki. Idan ka watsa, sai ka watsa wannan garwashin wutan ma yana cuuu, to sai ka ɗora a kan wuta har yanzu. Sai kana wurdin alamtara kaifan. Kullum sai ka yi 1111, ka je tsawon kwana 7. Amma kullu yaumin idan kana buƙata aiki ya tasiri, kullu yaumin to za ka yanka bakin zakara. Kullu yaumin za ka yanka bakin zakara har kwana 7. Yawwa, sannan aikin mallaka da muka bada, to shi ma yanka zakarin za a yi idan an kammala. To sabili da idan muddin kana aiki irin na haka, baƙaƙen aiki ba ka yanka, to fa ya ɗan uwa ka tabbatar fa aikin zai dawo kanka. Yawwa, shine maganan gaskiya. Muddin idan za ka yi aiki ba za ka yi yanka ba, ko aikin karfa ba ka yi yanka ba, to in ba ka ci sa'a ba idan ka yi wa mutum karfa ba ka yi yanka ba, to fa za ka kalli ka daina samun kuɗi kwata-kwata. Yawwa, ka shiga takura, ibtila'i zai faɗa maka. Idan ba ka da dafa'i mai kyau ka je gindin shuri, in baka ci sa'a ba, to wannan iskanin za su biyo ka. Idan makabarta ka je aiki, to in baka ci sa'a ba za ka dawo da aljanun makabarta. Idan ko ba su biyo ka ba, to za su taɓa ɗanka. Wannan garanti shi ne. ‘Yan uwa, ana yawan sadaka. Muddin idan mutum ya kawo maka aiki, idan ba sadaka to kar ka yarda ka yi. Yawwa, shi ne magana. Idan kuma ka yarda ka yi, to duk abin da ya same ka ba ruwana. Duk abin da ya same ka ba ruwana. Sai mai magana ni ne Sirrin Rasulullah, wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Lambar wayata ita ce 070 19 97 18 98, 070 1997 1898. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar namba ta kamar haka. Kuma sannan muna ƙara tunatar da 'yan uwa da su forwarding zuwa ga 'yan uwa saboda su amfana. Sannan kuma muna ƙara jan kunne ga masu amfani da sunayenmu da hotunanmu da su daina. In ba haka ba, ba za mu daina kallon su ba, sabili da yawancin group group na WhatsApp idan ba ma ciki ma to akwai abokanmu suna ciki. Yawwa, 'yan uwa a kula, ko kuma a ɗauki takardarmu ko kuma abin da muka turo sai ka ga an tura shi wani guri. Sabili da kawai dai to irin wannan ɗin gaskiya ba shi da amfani, tunda baka san bayani ba. Da ma za ka tura wa ɗan uwanka da bayanin to sai ya amfana. Amma baka san bayanin abu ba, za ka tura iya takarda kuma ka rubuta lambar wayarka sannan ka ce a biyo ka, to ƙarya kake yi. Kawai yaudarar mutane za ku yi. Yawwa, 'yan uwa, duk wanda ka kalli ya tura maka takarda ya ce ka bi shi, to kar ka bi shi. Yawwa, irin wannan ba shi da amfani. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Na kowa fatan alkhairi, a huta lafiya.